Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24.
Shirye nake tsaf domin na yi aure, in ji jaruma Fati Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24. Idan yau kuka shigo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Jaruma Fati Muhammad dai tsohuwar 'yar wasan Hausa ce wacce aka fi sani da Zubaida, wacce ta fito a fim ɗin Sangaya. A kwanakin baya, ko in ce a shekarun baya, jaruma Fati Muhammad ta auri Sani Mai Iska, inda ta zo da talla daga ƙasar London wanda take tallan "Protect Yourself from HIV AIDS". Jaruma Fati Muhammad ta yi manyan fina-finai da dama a cikin industry, wacce ita ce nan jaruma kusan a cikin mata ta farko wacce ta fara murza zaranta a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wanda suka fara da Sarki Ali Nuhu. Babban fim ɗin da ya ɗaga jaruma Fati Muhammad shine Sangaya, da manyan fina-finai wanda sai wanda ya ga irin tashin da ta yi da kuma wanda ba ɗan mazan ba 'yan bana bakwai ba su ne suka fi sanin jaruma Fati Muhammad. Jaruma Fati Muhammad a shekarar 2014 ta ce, "I have been retired from acting," ma'ana ta ajiye harkar acting daga industry, inda ake tunanin to me za ta koma. A lokacin da ita ce babbar 'yar wasan Hausa wacce ta dinga yin tallalluka irin na ƙasashen waje da irin harkar NGOs da sauransu. Wannan tallar da ta dinga yi, ta yi babban talla wanda ta zo da shi akan ɓangaren HIV AIDS. Jaruma Fati Muhammad dai ritaya take da wuya daga harkar wasan Hausa. Ta ce, "Ba na yi ritaya daga Hausa ba ne saboda wai na fi ƙarfinsa, a'a, saboda abubuwa sun mun yawa ne." A wannan lokaci sai aka ga kuma ba a jima ba sai aka ga jaruma Fati Muhammad ta koma harkar siyasa. Koma harkar siyasar take da wuya, ta koma ɓangaren Wazirin Adamawa, wato Atiku Abubakar, babba ce a ɓangaren tafiyarsa a ɓangaren mata. Jaruma Fati Muhammad ta halarci manyan tarurruka na siyasa, musamman na Atiku Abubakar. Yin haka ke da wuya, ɓangaren aurensu da Mai Iska kuma sun rabu. Bacin auren ba a daɗe ba sai aka ga Sani Mai Iska ya saki jaruma Fati Muhammad. Ko me ke da yayi zafi, wannan ɓangaren su ne, mu bai dame mu ba. Da Sani Mai Iska ya saki Fati Muhammad, sai aka ga ta tsunduma harkar siyasa. A wannan ɓangare na siyasa ta taka rawar gani da dama, wanda a yanzu babba ce ita a harkar tafiyar Atiku Abubakar. Kwatsam kuma jiya ke da wuya sai muka ga jaridar Kano Online ta fitar da kuma Katsina Online akan cewar jaruma Fati Muhammad ta ce, "A shirye nake tsaf domin na yi aure, idan na samu mijin aure zan yi aure." Wannan shine takaitaccen tarihin jaruma Fati Muhammad a harkar industry da kuma siyasa. Idan da mai nema to yana nan, tana nan a shirye take ta yi aure, jaruma Fati Muhammad. Kar ku manta, idan yau kuka shigo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa